Albarkar Annabi, in Allah ya yarda, wallahi ba za ka daina neman addu'a ba, insha Allah. Zan bayar da abin da duniya za ta amfana da ni duka gaba ɗaya. A yi sharing dan al'umma sirna Rasulullahi ta ƙaru. Duk wanda ya yi sharing ɗin nan, Allah Ubangiji ka rufa masa asiri shi ma ranar tonan asiri. Ine ma kowa fatan alkhairi. Sannan a yi wa mai gida Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wasallam, a yi masirina Rasulullahi salati, a yi salati, a yi sharing. Ga sirrika na gaskiya kuma wanda za a gwada, in an gwada za su ba je ka dawo da izinin Allah. Na farko, mutumin da sha'awar shi ta ɗauke gaba ɗayanta, da mutumin da yake so ya daɗe yana raya sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mutumin da yake saurin inzali yana so ya bari ya daɗe yana raya sunnar Annabi. Kana kwanciya da matarka tana cewa da ƴan uwata mace take bacci, ta kasa gamsuwa da namiji take kwana. Akwai mutumin da tsoho ne yana son ya raya sunna, matarsa takan buƙatar sa amma ba zai iya ba. Akwai wanda yaro ne yake da wannan matsalar. To zan ba ku sirrika akan wannan damuwar, albarkacin manzon Allah, in an gwada za su yi. Kuma da mai zubar da farin ruwa a gabansa, da wanda yake jin kamar ana tsira masa allura, da wanda yake fama da ƙaiƙan matse matsi, ga abin da za ku yi dalilin Annabi kuma za ku warke. Ba sai ka ba kowa kuɗin ka ba, abin da yana kusa da kai baka dai san su ba ne. Abu na farko shine mutumin da yake so ya daɗe yana saduwa da iyalinsa, ka gamsar da ita jin daɗi. Na farko za ka nemo tafarnuwa, na biyu za ka nemo karamfani. Waɗannan kaɗai nake da buƙata. Na ukunsu idan zai yiwu ka nemi namijin goro. Wannan ukun haɗa su, daka suka shanya su bushe, ƙara dakawa sun koma gari. In sana'a ka ba da magani, don girman Allah ka ba mutum wannan, ka ji me zai zo ya gaya ma. Waɗannan idan ka haɗa su, ka nemi zuma fiyo wadda ba ta da haɗi, ka zuba su a ciki. Idan mutum zai kusanci iyalin shi, lasa zai riƙa yi, lasa zai riƙa yi. Kamar yanzu za ka kusanci iyalinka, sai ka lasa kamar sau huɗu ko sau biyar. Wallahi wannan ya fi ka sha bega aiki. Albarka Annabi, in ka gwada wannan yankan shakku ne. Sannan duk wani sanyin da ke cikin mararka, da duk wani cutan da ke cikin mararka, da duk wata matsala da sanyi yake haddasa ma, wannan maganin zai bi ta one by one ya kwalkwale ta zuban ma da ita, albarkan manzon Allah. Wannan mujarraban ne halifa ke badawa saboda girman Annabi. Ka ɗauka kai kai wa Annabi salati. Sai na biyu, ka ji wannan matsala ko wannan ta ƙare in dai ka gwada, albarka Annabi, za ka daɗe kana yi. Sannan duk wani ciwo wanda sanyi ya haddasa ma, amosani ne, ciwon haƙori ne, mene, duk wani abu da ka sani, da Allah dan Annabi dan uwana ka jarraba wannan. Sai na biyu, a samu ƙaya ta kifi, kowane irin kalar kifi, amma irin bahaushe, ba irin kalar irin ma'ana irin wannan bana wanda ake saida na turawa. Bahaushe kowane kala a samu ƙayarsa. Idan an samu, a shanya ta ta bushe, a daka ta koma gari. Sai ka nemo karamfani da citta, su ma a daka, a shanya su bushe, a ƙara dakawa su zama gari. Waɗannan su ma za ka nema, a abinci ake zubawa. Duk lokacin da aka zuba maka abinci, za ka ebo kaɗan ka barbaɗa a abinci ka ci. Ɓangaren zubar da farin ruwa ta ƙare da izinin Allah. Ɓangaren ana tsira maka kamar ana tsira ma allura a cikin zakari, ba za ka sake ji ba, albarka Annabi. Ɓangaren ƙaiƙayin matse matsi, Allah zai raba ka da shi, albarkan manzon Allah. Wannan yanayi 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 shi ma idan zaka iya zuba shi a zuba ka riƙa lasa. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Duk wanda ya gwada zai samu waraka, amma daga gurin Allah mahaliccin kowa da kowa. Ina muku fatan alkhairi daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Ina cikin garin Kano, Kanawa a shiyarin da Katsinawa da 'yan Kaduna, musamman 'yan garin mu Katsinawa, na ga mun fara samun wahada. Dama abin da aka cewa ta samu bi abdullahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ƙara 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 haɗa kan musulunci da musulmai. Allah ka ƙara tarwatsar da kafirci da kafirai. Ine ma kowa fatan alkhairi, na baku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi ya share nan al'umma ta ƙare. Ina garin Kano yau muna Asabar, gobe Lahadi in Allah ya so zan koma gida. Na zo na kawo Kanawa ziyara kuma na yi uzurin da ya kawo ni. Ina ma kowa fatan alkhairi. Gobe ina misalin ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na rana muna gida insha Allah.
Zan tafi dai ƙarfe 2 nake sa ran umban nan. Allah ya bar mu da Annabi. Ina mu kowa fatan alheri.